Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa wannan tasha tamu ta Bazamfara TV. Idan wannan zuwa ne naka na farko wannan tasha tamu, ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da za mu ɗora. Mun gode.
Sunana Lawal Hamisu, ɗaya daga cikin jami'an kiwon lafiya waɗanda mai girma gwamnan jihar Zamfara ya turo domin su wayar maku da kanku akan wannan cuta ta coronavirus. Yanzu ina so in ƙara shaida maku cewa ko kuma in faɗa maku yadda za ku kare kanku daga wannan cuta ta coronavirus. Mataki na ɗaya wanda za ku kare kanku gare shi, ku tsaftace muhallinku ko yaushe, ya zama na duk abin da za ka ci ko kuma abin da za ka sawa ko kuma inda za ka tsayawa, ya zama na wurin nan tsaftatacce ne. Bayan nan, ana son ko yaushe ka ringa wanke hannuwanka da sabulu ko kuma Omo. Idan za ka atishawa, ana son idan ka yi atishawa sai ka sa hannunka haka, don saboda wannan cutar za ta tsaya nan, ko ka gaisa da mutum ba za ta kamu da shi ba. Bayan nan ne kuma ka rinka yawan tsaftace hannunka akai akai, akan kowane lokaci za ka rinka tsaftace hannunka. Bayan nan ne akwai kuma ba mu son mutane su rinka cunkushewa da junansu. Ana son idan ka zo za ka mu'amala da mutum, ya zama na ƙafa 5 tsakaninka da kai da ɗan uwan mu'amalarka. Bayan nan ne duk abin da ka taɓa ko kuma mai wannan cuta ya taɓa, kai ma za ka iya kamuwa da shi, saboda wannan cuta idan ya taɓa abun tana tsayawa kusan awa 3 ga wannan abun da ya taɓa. To shi yasa ake son a guji kusanta ga irin wa'annan mutane wa'anda adda wannan cuta. Ni isko wannan masarauta ya saba ma ka'idar wannan hukuma wadda an ka turo mu ta kiwon lafiya don mu gwada muku yadda za ku kare kanku daga wannan cuta mai suna coronavirus. Da izininka, ranka ya daɗe, ina son ka bani dama don in nuna muku yadda za ku zama a wannan fada tsakaninku da 'yan uwanku.
Sarki ya baka dama, ma'aikacin lafiya. Sarki godiya ya kai, yana kalle da aikin ku.
Yawa, ranka ya daɗe.
To Dogari shi ma ya sha baya.
Ranka ya daɗe, kariyar ka na kai.
To kada sai ka ɗan ja baya ka.
To, to.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka gani nan, kowa idan ya miƙa hannu ne yana ganin akwai tazara ta ƙafa 5 wadda an ka bayas. To haka zai nuna ko kayi atishawa mai ita ko kuma wanda ya kamu da ita ko an yi atishawa ba zai kai gare shi ba. Yadda ka gana separating ɗin mutane, kamar an ka bubbuɗe an ka samu tazara na ƙafa 5. Duk inda ka miƙa hannunka za ka ga baka cimma ɗan uwanka. To haka ake son idan an zo wajen zaman fada ko kuma ana waje, haka ake son a zamna. Don idan kai atishawa, wannan cuta ƙwayoyinta ba za su kai ga ɗan uwanka ba har su kame shi da wannan cuta mai suna coronavirus. To idan mun ka kiyaye zama haka, insha Allahu za mu kiyaye kanmu daga kamuwa da wannan cuta mai suna coronavirus. Alhamdulillah, zan miƙa turun magana ta ga shugaban wannan kwamiti namu mai albarka.
Gaishe ka.
Alhamdulillah, a daidai wannan lokaci muna gab da kai ƙarshen wannan ziyara tamu. A mai girma sarki, muna son mu gabatar da wasu lambobinmu na kiran gaugawa ga duk wanda aka gani da alamomi na waɗanda muka karanto ko kuma muka yi bayani akan su a nan. Da izininka, mai girma, za mu ba da wannan lambobin zuwa gare ka.
Sarki godiya ya kai.
Masha Allah.
Ya gode, gaishe ku.
Da izininka, mai girma, muke son a gabatar mana da liman domin ya gabatar mana da addu'ar rufe wannan shiri namu domin mu wuce gari na gaba, insha Allah.
Sarki ya ba ku dama. Godiya ya kai. Gaishe
Mana da alheri. Amin. Da albarkacin Alƙur'ani da wanda aka sama Ƙur'ani. Amin. Shi wanga shugaba namu wanda ya jagoranci kawo waɗanga mutane, Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya. Amin. Allah sa ya gama lafiya. Amin. Don albarkacin Alƙur'ani. Amin. Cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
To, mun gode, mun gode kuma sosai, Allah ya saka da alheri.
Sarki godiya ya kai.
Muna gaida mai girma gwamna, a gaidan mana da shi akan wanga ƙoƙari da ya yi mana na zaɓen wanga gari namu Kandamau Ya zamo gari na farko da 'yan kwamiti ne sun ka fara zuwa domin su wayar mana da kai. Mun gode ƙwarai kuma Allah ya saka da alheri.
Miƙewarka lafiya. Miƙewarka lafiya. Godiya ya kai. Sarki ya gode. Allah biya sheku. Allah saka muku da alheri. Allah ya tsare. Allah kai ku lafiya. Godiya ya kai. Sarki ya gode. Alherin Allah. Mun gode ma Allah. Mu wanga lamari ranka ya daɗe ya mana amfani. Allah ya biya wanga gwamnan jihar Zamfara. Allah ya saka mai da alheri. Ranka ya daɗe. Wucewa dai.
Coronavirus ya taimaka wa kansa har wasu. Kowa ya taimaka.
Ya ba da kariya.
Ni na taimaka.
Ya ba da kariya.
Wato Malam Audu, ga alamu dai maganar ga da sun kai, ka yadda da ita?
Ni na yadda da ita. Na yadda da ita. Yanzu ma hitowar ga da ni za ni kasuwa in sau omo da sabulu in biɗi ruwa in aje. In ni aje iyalina duk abin da za su yi su wanke hannuwansu su tsabtace muhalli.
Wato yanzu dai shi kenan ta.
A'a, tsaya haba da can tazara mita 5 an ka ce, yanzu 3 ma nisa.
To ba mita 5 ba, ko mita 100 za ka sa tsakana da kai. Ta rage gare ka.
Amma ni dakata, sarkin noma, ina buƙatar ka bi umarnin hukuma.
Wallahi ba ni bin umarnin hukuma. Na ƙi bin haka jiya. Na yadda dai da in ta husu haka Malam Audu.
Virus ya taimaka wa kansa har wasu.
Malam Audu, na san tsakanina da kai.
Kowa ya taimaka.
Tunda da ya ka nuna ma haka kace ka da abu. Wallahi ba ni baka. Wato kai. Amma ba lallai da lallai na gane tare tare ta, amma ba ni sake tarewa da kai Malam Audu. Ah, salamu alaikum. Ai na gane tsakanina da shi Malam Audu. Tunda da babu da tarewa. Ai yanzu shi kenan. A'a, ni da mutumin ganin makwabci na Malam Audu. Mun tai can gidan mai gari. An ba akwai wasu baƙin da na to daga birni. Wani ciwo wai kororo bayis. To ni abin nan ke gane. Na san dai Allah da shi dai ka ba mutum lafiya. Ba wani ba. Balle wani nasara ya tawaice. A'a, ga yadda za ka bi. Wai sai ka wanke hannunka. Ka yi tazara da kai da mutum, ka yi ta nawa. Wai sai nan wai ga lokacin wannan ciwon wai bai ga wurin zama ba. To ni ko duk abin da na gani.
Mai gida, Tsaya haba ka jiya.
Ke saurare ni. Ni duk ba magana taki sun kai man ba.
Tsaya haba ka jiya.
To ina saurare.
Kai mai gida, an ga ciwo ai ya biye duniya.
To.
Ƙasa ƙasa ko ina ana faɗi har cikin rediyo.
To Salau, faɗa mai in ji a Salau.
Ba batun Salau na ba. Wanga ciwo in ka kiyaye ko kai sai ka ji daɗi. Ba wai sai da an yi maka, an fahimtar da kai da za ka kiyaye kanka ba. Ciwo ne wanda ba a san kai ne ba. Don kahin a samu magani ne an wahala. To ka ko ga abin da an ka zo an ka faɗa ma baka san da shi ba ko ai gwamma ka kiyaye.
To yanzu akwai magani ne?
Allah shi zai kawo
To nan ɗai kika bani shawa. In an ka bido batu ke ce jabarwa wajen ya ce. To nan an san da sanin Allah shi ka ba kowa laya. Amma ba wani can ba da
sa in ka kiyaye kuma ai kaga komai sai ya zo da Akwai ta.
Shin ke rage sauran hura nan? To ɗauko mun don Allah ta haima wangara ta ce da kika yi. Don wangara ta ce naki ba ta yi ba.
To ai ba matsala.
Ina ai da kin sani har ka.
Salamu alaikum masu gidan ga.
Ya taimaka wa kansa har wasu.
Yawwa, ana nan ana fama.
Da na ce tun da safe ka hita baka dawo ba.
Wallahi muna can kwamitin da gwamna ya turo, mai girma Matawalle, kwamitin ga na lahiya. Suna can suna sanar da mu yadda cutar ga ka kamuwa da yadda kuma za ka kare kanka. Ki gane? Don yanzu da can muke, ke san cutar ga ta kwararo. An ce wai in za ka hamma sai ka yi haka. In za ka atushewa akwai kyalle ka yi haka ka dwaɗe. Don kada ka yi atushewa ta shahi ɗan uwanka. Sannan akwai zama wanda an ka tanada yanzu kwamitin lahiya.
To.
Mita 5 tsakaninka da ɗan uwanka. Mita 5. Kuma ina sanar da ke yanzu duk ɗiyana in sun ka shigo, akwai omo na nan na tanada da duk sun ka taho su wanke hannuwansu ciki da waje. Ke ga nan ne yanga? Nan taka laƙewa. Amma in don nan da wuya ta yi samurin kanma, ke ga omo gashi. A ci gaba da tsaftace gidan ga.
A wanke, a goge.
To, mai gida.
Duk inda yaran ga sun ka hito, ki faɗa masu su shiga su wanke hannunsu su goge da omon ga.
To.
A tsaftace, aiki ya gane ki.
To, mai gida.
Duk da gambun ga in wani ya taɓa a wanke shi.
To mai gida, ba matsala. Allah dai ya ƙara kare mu.
Amin, amin.
To mai gida, yanzu na gama sauraron rediyon jihar Zamfara. Kwamishinan gan na yaɗa labarai yana nan yana iya ƙoƙari ne duk akai akai ka kunna rediyo sai ka ji ana faɗakarwa dangane da wagga cuta. Ko yaushe a rinka wanke hannu, ana tsaftace muhalli. Mai gida, gaskiya yana ƙoƙari, Allah dai ya saka musu da alheri.
To amin. To ni ke ga tahiya zani.
To mai gida.
In ɗan yo cefane a ɗan samu gishirin da ɗan miyar da an hakaɗa.
To mai gida.
Don Allah gambu an ka taɓa.
To mai gida.
A goge shi.
To mai gida.
Saboda wannan kwamishinan na watsa labarai shina ƙoƙari, Allah dai shi biya shi. Don haka nan mai girma gwamna ka ƙamna tai. Da ya ga ƙyas in dai na watsa labarai na zo yana faɗi. Amma sai alheri, sai an jima.
To mai gida, sai an jima.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina dai da tabbacin cewa dukkaninmu kun san dalilin da ya sa muka zo wannan. Kamar yadda kuka sani, jiya kwamiti wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ya turo wannan gunduma tamu ta garin Kandamau, inda suka zo fada suka faɗakar da mu, suka kuma wayan mana da kai akan wannan cuta ta coronavirus. Kowannenmu nan muna ji gidajen rediyo, kowa ya san cewa wannan cuta ta samo asali ne daga ƙasar Sin wadda ake kira China, wadda yanzu haka wannan cuta ta mamaye dukkan ƙasashen duniya. Saboda haka ya zama dole gare mu ganin cewa a wannan gari ana alfahari da mu da kuma wannan ƙungiya tamu ta cigaban wannan gari na Kandamau. Sanin cewa ku ne yanzu ƙalubale ne a gabanmu na ganin cewa mun faɗakar mun kuma wayar da kai ga al'umman wannan gari namu da kewayenta ma akan wannan cuta, na mu faɗakar da su hanyoyin da za a bi mu ga cewa an bi su yadda ya kamata. Wannan hukuma wanda suka gaya mana cewa a bi su na ganin cewa an ba da kariya ga wannan cuta. Saboda yin haka ɗin shi zai sa ya zama wasu hanyoyi wanda idan Allah ya so muka kiyaye wa'annan ƙa'idojin, to in Allah ya so ya yarda muna sa ran wannan cutar ba za ta addabe mu ba. Sannan kuma akwai hanyoyin da ake bi waɗanda za a iya gano wanda wannan cuta ta kama, wadda kuma wannan hukuma ta yi mana bayani na cewa idan muka ga irin waɗannan alamomin, mu san hanyoyin da za mu bi mu gabatar da wannan marasa lafiyar zuwa ga hukuma wadda adda alhakin shawo kan wannan matsala. Jama'a, kun san cewa wannan cuta tana da sauri na yaɗuwa ga al'umma. Mutum ɗaya idan ya kamu da ita, to cikin ɗan lokaci mu'amalar da ya yi da wasu mutanen da ba su da ita yana iya saurin shafa musu wannan cutar, wadda yin haka mutane da yawa suna iya ɗaukar wannan cuta cikin ƙanƙanin lokaci. Mu dai samari muke, kun san ƙoƙarin da wannan ƙungiya take ta ga cewa ta kawo ci gaba a wannan gari. Saboda haka, insha Allah za mu fara daga gidajenmu. Na yanzu ina son kowannenmu nan idan ya koma gida ya fara tara iyalan shi, cewa da uwaye ko ɗiya ko ƴan uwan shi, ya faɗakar da su, ya gaya musu waɗanga hanyoyi da ake bi domin ba da kariya. Da mun riga mun abin nan, ya kamata a ce an rufe taro da addu'a.
Eh baba, gani nan na shigo cikin ƙauyen wallahi.
Jama'a, wancan ba Barau ba ne?
Barau gaye. Ina biyo ka ce mun ba an ce an rufe boda ba.
To ai shi na gani.
Kun dai gani, yanzu dai tsaya ku tsaya, mu kwantar da hankalin mu. Tunda dai ya ku tsaya haba. Tunda dai yanzu hukuma ta bai da damar cewa idan mutum ya zo mu Gabatar da zuwa
To mun tsawa ne ga coronavirus wannan ga warewa za mu ci.
Wanda ka ware, wanda ka ware.
Chairman mita da
Inna lillahi wa inna
Tanimu ya kuna gudu na ne. Chairman, laya, chairman.
Wannan ciyaman ba ta bayyuwa. Barau, ka dawo da ko wallahi in dawo in rungume ka. Tsaya ka jiya, wagga ƙasa da kaka gani tamu, mai girma gwamna da.